Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. A bisa al'adar wannan shiri mukan ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata inda muke warware zare da abawa, ko kuma mu ɗauko wani batu wanda yake damun ma'auratan kai tsaye mu tattauna a kansa ta yadda za mu ba da shawara ga ma'auratan domin a rage yawan samun saɓani ko kuma rabuwar auren da ake yi wanda babu daɗi da za a iya cewa kowa baya yi masa daɗi. A kowane mako muke gabatar da shi a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Kuma muna gabatar da wannan shiri ne tare da Dr. Zahra Muhammad Umar, wato kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano, wadda kuma saboda sha'ani na ayyuka dai har yanzu bata samu damar shigowa cikin wannan shiri ba, amma da zarar komai ya daidaita ba da daɗewa ba insha Allahu za ku ganta ta dawo cikin wannan shiri mai albarka. Kamar yadda yake a kowane mako, a bisa ƙoƙarinmu na samar da daidaiton kowane ɓangare, mukan ƙoƙarin samar da daidaiton kowane ɓangare ta hanyar da za mu ko kuma ta yadda muke ɗauko ɓangaren laifin kowane ɓangaren mace da miji da namiji ta yadda za mu warware zare da abawa. Kowanne dai an san akwai laifin da yake yi ko kuma wani kuskure da yake aikatawa wanda yake ba da gudunmawa wajen wato kawo saɓani ko cikas a yayin zamantakewar ma'aurata. Kafin mu shiga cikin shirin bari mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora har ma ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro wato audio a turance.
Ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a kowane mako mukan ɗauko batu akan abin da ya shafi ma'aurata, ko ɓangaren maza ko ɓangaren mata, kowane ɓangare dai muna ƙoƙarin ɗauko batun da ya shafi ma'aurata, inda muke warware zare da abawa akan batun ta yadda za a samar da zamantakewar ma'aurata domin samar da jin daɗi, zamantakewar ma'aurata domin samun farin ciki, zamantakewar ma'aurata domin samun aljanna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, wato har ma da samun farin ciki, wato riba biyu, ka samu farin ciki a nan sannan kuma a lahira ma Allah Ubangiji ya baka lada ya saka ka aljanna. A wannan shine fatan mu a kowane lokaci. Masu kallon mu, a wannan mako ɓangaren maza dai za mu kuma taɓowa, musamman wani abu da za ka ga mutum, ko in ce ɓangaren maza da mata za mu ɗauka a lokaci ɗaya. Kamar yanzu idan muka ɗauki batun ɓangaren maza, za ka ga da yawa irin mazan nan wanda za ka ga ba sa yi wa matansu kwalliya, irin waɗanda suke saka jallabiya suna gida ko su saka kaya masu datti wai su suna gida za su yi kwalliya sai za su fita, ko kuma matan da za ka ga mace wai ba za ta yi kwalliya ba sai za ta fita. To, na san akwai da yawa irin wannan, amma mafi yawanci zan iya cewa to ba za dai a ce ga ɓangaren da ya fi matsala ba, kawai dai za mu ce kowane ɓangare na taka wani, wato na ba da gudunmawa wajen faruwar irin haka. Mun san da haka, amma kuma babban matsalar ita ce wato yadda mazan za ka ga, ko in ce yadda matan, ko da yake kowane ɓangare fa yana da rawar da yake takawa, tunda kai ma idan ka ce sai ka yi kwalliya sai za ka fita za ka yi kwalliya, mata za su gan ka su ce eh wannan, za su yaba da kai, ka yi kyau, suna son ka da sauransu. Ita ma haka, amma ka ga ya fi muni ga mace, tunda ita misali namiji ɗaya aka halatta mata ta aura, a ce kuma ba za ta yi masa kwalliya yana cikin gida ba sai lokacin da za ta fita unguwa, to wa za ta yi wa kwalliya? Na san cewar da yawa maza wasu da za a ce dai akwai waɗanda za ka ga ba sa iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun sayi wa matansu kayan kwalliya ko kuma sun siya wa matansu sutura mai kyau. Ba wai ya siya miki sutura mai kyau ko kuma ya siya miki kayan kwalliya domin ki kwalliya ki je ki nuna a titi ba ne ba. Ya yi maki ne, ya siya miki ne domin ki nuna masa shine na farko, number one person da ya kamata a ce kin yi wa kwalliya, ya gani ya yaba, ki cire kayan ki ce wannan kwalliyar saboda kai na yi maka ita. Na san wannan abun zai ƙara masa danƙon soyayyarki a cikin ransa. Musamman a ce dai misali an yi wani abu wanda zai burge mutum. Da yawa wasu matan na ƙoƙari, irin mutum in zai dawo daga wajen aiki, an san cewar lokacin dawowarsa ya yi, to bari in yi wanka, in shirya, in yi kwalliya, na gyara gidana, sai kuma ka zo ka samu cikas, wani bai iya yaba wannan kwalliyar ba. To ko da bai iya yabawa ba, ba daɗi. Gaskiya babu daɗi idan mutum baya iya yaba kwalliyar mace ko matarsa. Abu ne babba duk da amma kuma tunda ba wannan maudu'in ba ne ba, bari mu koma kan maudu'in da muke. Ya zamto dai ko da ba a ce kafin ya dawo ya zo ya same ki, ki masa kwalliya irin kwalliyar nan da ake cewa bridal. Kun san ai muna koyar da kwalliya a nan, don na ɗan san wasu daga ciki. Irin ta amare, kar ki ce wai kin tsufa ga yara. Ki masa kwalliya sosai ki burge shi, zai ji daɗi, zai ƙara ƙaunarki, zai ƙara son ki. Ba mamaki kwalliyar nan ce take iya jan hankalinsa a waje ya ringa kallon wasu 'yan matan a titi. So ba wannan za ki duba, sai ki ringa dubawa ko don saboda ke ma kar a ce tunanin baya tunaninki. Ai duk macen ma da aka ce wai ba za ta yi abin da mijinta, wato za ta sace zuciyar mijinta ba, ai ba ta cika mace ba. A matsayinki na mace har a ce akwai wata mace a waje da har namijinki zai je ya ganta, ya dinga yi mata, ya dinga ko ta ja hankalinsa a titi ko a waje. Ai kin ji kunya wallahi. Tunda duk da dai akwai mazan da za ka ga ba sa siya wa kayan matansu abun kayan kwalliya ko sutura da za su saka su yi musu kwalliyar. Amma ita sutura ba wai lallai sai mai tsada ba. Kayan kwalliya ba wai lallai sai mai tsada ba. Ko tsafta kika yi kika samu abubuwan ki dai wanda za ki iya mallaka ko da ba lallai masu tsada ba, Tunda aka samu misali akwai irin wanda ake cewa ƙura a daka. In kin ce baya siya miki kayan kwalliya idan za ki masa a gida, wace kwalliyar kike yi idan za ki fita waje? In za ki je biki a haka kike fita kenan ba kya kwalliya? To wannan hanyar za ki yi amfani da ita, wannan damar, wannan kwalliyar da kike yi a waje ita za ki ringa yi masa a cikin gida. In dai kina yi masa duk ran da baki masa ba, na san wata ran kin tunda akwai irin mutanen da za ka ga wato naturally haka suke, ba sa iya yaba abu. To amma kuma in ya gani sai ya ji daɗi, in bai gani ba kuma sai ka ga wata ran ƙila ya iya magana yaya haka, sai ki ce kayan kwalliyar ne ya ƙare. To na san insha Allahu za ka samu mutum ya je ya samu wannan kayan kwalliya ya siyo su. Sai kuma ɓangaren mazan, su ma sai ka ga wai mutum yana gida ba zai yi kwalliya ba sai zai je taro, zai je ofis, zai je meeting, zai je zance, zai je waye. Da da kake zuwa in ka je za ka je mata zance, na san dai ba zuwa kake fita-fita da kai ba ko? Ko da a ce kana zuwa irin duƙun-duƙun, ba kullum kake zuwa nan duƙun-duƙun nan ba. Sai ka ga mutum wai yana cikin gida wai alamar yana gida wai mai aure sai ya sa jallabiya ya ta yawo. Ai kana gida shine za ka ɗauko wannan shaddar taka da kake zuwa biki in an gayyace ka ɗaurin aure, in an gayyace ka walima, shaddan nan bugaggiya wadda aka irin wannan irin shaddodin nan masu tsada wanda kake sawa na kece raini. Ai ba wanda za ka kece raini, ka sa ka kece raini a gidanka, ka sa ka burge matarka shine kece raini, ba wai ka je ka nuna a titi ba. Sai ka ga mutum ya saka jallabiya ya ta yawo, ko kuma wani ka gansa ya saka kaya duƙun-duƙun ya ta yawo a cikin gida wai shi ai a gidansa yake. To a gidanka ba za ka yi tsafta ba, a gidanka ba za ka nuna wa matarka kwalliya ba. Saboda Allah sai za ka fita waje. To dama za ka ce mata suna yaba ka a waje mana, kana musu kwalliya, ita kuma matarka ba za ta yaba ba saboda ba ka yi mata kwalliya, ba ka burge ta. Amma aƙalla wani sai ka ga wai ya wuni ma irin wani ko wanka baya yi. Duk da dai matan ne da yawa suka fi irin wannan, sai ka ga mace ta yi kwanaki, kwana da kwanaki ba ta wanka. Amma sai ka ga mutum ya zauna ya wuni a gida duƙun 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 da shi. Ya sa jallabiya bani bani ba hula ko da hula daga jallabiyar dai haka, wani lokacin yana yawo ba takalmi a cikin gida da sauransu. Ai aƙalla, aƙalla, aƙalla idan za ka tashi ka samu rana ɗaya wadda ba ranar ɗaurin aure ba ce, ba ranar komai ba ce, kai ka samu lokaci ma irin da yamma ɗin nan. Ka san dole hanta cikinta za ta ɗan kaɗa ko ka yi kwalliya sosai. Ka yi kwalliya sosai da sosai. Ka yi wanka, ka fesa turare, ka sa shaddarka, ka ɗora, ka sa hular ka ce yaya ta yi. To sai za ka kama hanyar fita sai ka dawo ka zauna. Wai ina za ka je haka ne? Ka ce kai ke kaɗai na yi wa wannan kwalliya. To wallahi a lokacin idan ma akwai wani tunani a ranta ko kuma wani abu, saboda abin da ba mu gane ba shine da yawa za ku ga ana samun waɗansu matsaloli fa fi sabilillahi. Za ka ga mace wai tana cikin gidanta tana soyayya da wani, ko kuma tana cikin gidanta tana son wani a waje, ko tana cikin gidanta farin ciki ne fa ba ta samu. In za ka ringa ganin me ya kamata a ce, me yake ɗauke mata hankali, duk mace tana son ta ga ana yaba ta, tana son ta ga ana yi mata abu. Yanzu misali a ce wai ba za ka yi mata kwalliya ba, ka fa sani kar ka ce wai kai kaɗai ne ka san kyau, wai mace ce za ta yi maka kwalliya wai ka gani ka yaba. A'a, ba haka ba ne. Ita ma tana son kai kyau, kai kwalliya za ta yaba. Yadda kake ganin kyanta haka take ganin kyanka. So ba wai ka ce ai wannan matata ce ba sai na yi mata kwalliya ba tunda na riga na aure ta, wa ya faɗa maka? To idan kuma kwalliyar ce ta sa ta aure ka fa, shikenan sai ta daina son ka. Sai ka ga wanda yake yin kwalliyar, sai ka ga mutum yana nan tsaf tsaf tsaf. Mace ka ga ana ta samun irin wannan ƙorafe ƙorafen wai mace tana gidan mijinta tana soyayya da wani, mace tana gidan mijinta kaji tana cewa wai tana son wani da aurenta. Me yake sawa haka? Me yake sa haka? Idan ka je ka bincika wasu shaiɗanci ne, amma wasu rashin samun abin da suke buƙata daga wajen ɓangaren mazajensu wallahi shi yake kai su irin wannan abun. Sai ka ga mace tana kallon fina-finai ta ce wane yana burge ta, kai ko kishi ba ka yi ma a ce mace tana wai wane yana burge ta. Ka ga wai tana son bini bini ta kamo Indiya, ba fa mace take kallo ba, mazan take kallo, sun ɗau wanka sun yi waye. Bini bini ta ɗauko wasan Hausa tana kallo, ta ƙura wani jarumin ido, Adam Zango ne ta ƙura masa ido, Ali Nuhu ne ta ƙura masa ido saboda ya ɗau wanka. A'a, ta ga yadda yake tarairayan matarsa. Sai ka ɗau wannan abun ka ringa yi. Matuƙar kana yin irin wannan abun tunda har ta yadda ta aure ka, to Za ta iya rayuwa da kai, tana son ka fiye da wa'yancan kenan. To idan kana mata wannan sai ta ƙara son ka fiye da yadda take son ka a baya. Amma ka zo ka siyo sabon fim ɗin da ya fito kaza, ka je biri, ka je ka siyo, ka dawo duƙun-duƙun ka zauna, ba kwalliya ba hira ba menene, ka zauna kawai kai dinkin mai gida, ai cikin gidanka ne sai yadda kai cikin gidanka ci aka kai ƙazanta ba ci aka kai ƙazanta ba. Aƙalla tana son ka yi mata kwalliya, ka yi mata kyau, ka je ka siyo mata fina-finai ka ba ta, ta je tana kallo. Wa'insu can suna burge ta, kai kuma kana can wai duƙun-duƙun wai ai gidanka ne. Ina maganar gidanka, ka je ka siyo abin da za ka rusa gidanka da kanka, ko kuma ka je ka ba da ƙofar da za ka rusa kanka da kanka. Tunda me idan kana yi mata wannan ko tunanin wani kallon wani ma ba za ta yi tunani ta yi ba. Eh, ke ma haka kin zo kin zauna ba kya masa kwalliya, sai za ki je unguwa wai sannan za ki gani. Ƙila ma in za ki je unguwar bayan ya fita sai dai ƙila ya ga dawowarki kin jigata, kwalliyar ma duk ta lalace misali, sai ya ga a to haka kike kwalliya. Ya fita waje ya hango wata yana kallon ta, a kai wannan ta yi kyau, ta yi kyau da sauransu. Kyan nan ƙila kwalliyar da ta yi shi zai ja hankalinsa, tsaftar ta a'a shi zai ja hankalinta da sauransu, zai ja hankalinsa. Ya je ya fara soyayya da wata, ko kuma ya zo baya ki ga ya dawo ya ƙi dawowa ma cikin gidan, sai ya dawo ya zauna a ƙofar gida. Duk me zai ja haka? Wai idan mutum yana da iyali, ni fa ban ga dalilin da zai sa wai mutum ya fita waje ba. Ni ban san wannan dalilin wai da zai sa a ce mutum ya fita can ba, ya fita da sauransu ba. Ga babbar can ba nan kai da iyalinka ka zauna ku hira. To me yasa ba a samun wannan damar? Sai ki tsaya ke ma ki duba ki gani menene dalili? A'a in yana nan bana masa kwalliya ne, a'a hira ce ban iya ba, a'a tausa kalami ne ban iya ba, a'a kashe murya ne ban iya ba. Ba fa faɗuwa ba ne kake cewa kin girma, duk shekarunki wai kika je kika ringa sau kallon ki yake a matsayin yarinya, kallon ki yake a matsayin masoyiyarsa. A kowane lokaci masoya kallon junansu suke yi a matsayin sababbi. Kullum soyayya a ringa sabunta ta, ita ba ta tsufa fa. Ko kun tsufa ita soyayya ba tsufa take yi ba. Amma sai ka ga mutum ya dawo ai kaza ba zai tsafta ba, ko kuma a ke ya dawo gida ke kin ƙi ki masa tsaftar yadda za ki ja hankalinsa a wane dalili? Sannan kuma ya fita waje ƙila ya hango wasu 'yan matan yana kallon su saboda ba kya yi masa. Idan kina yi masa kwalliya zai ga ba zai ga kyan waɗancan ba. Haka zalika idan kana mata kwalliya Alhaji ba za ta ga kyan wani a waje ba. Amma ka san babban matsala ce a ce wai matarka a matsayinta na mace wai akwai wani da yake burge ta a waje. Kai gaskiya ka san akwai matsala. Ya kamata a ce mun ɗauki irin wannan hanyoyi. Na san wannan babban matsala ce kuma da yawa daga cikin maza hakan na faruwa. Ka ga mutum ya ƙi zama a gida ya yi wa matarsa kwalliya, sai ya zauna ya ce wai ai gidansa ne. Idan gidanka ne ba cewa aka yi fa ba za ka yi kwalliya ba, sai ka zauna ka yi mata kwalliya, ka burge ta, ka yi mata duk abin da take buƙata. Amma ba ka zauna ka yi shiru da kai ko kuma ka zauna ka sa jallabiya mudi-mudi ka ga waɗansu jallabiya ko su ringa yawo da gajeren wando. Shi kenan daga gajeren wando sai singileti suna cikin gida, a cikin gidansu ne. To cikin gidanka ba za ka yi wa matarka kwalliya ba? Da idan za ka je haka kake mata ko kuma za ka to duk irin wannan zai za mu ringa ɗauka sai mu ga da me muke musu. Idan muka je ka ɗauka ma lokacin da kake zuwa zance, ka yi mata waya, kai yau na yi miki kyau, na yi kwalliya, kayan ma na yi musu kyau da sauransu. Ka gama kokkoɗa kanka, kana zuwa ka duba lokacin da ka je. In Allah ya yarda idan ka je ka duba lokacin za ka ga ba za ta ɓata lokaci ba, ranar za ta fito saboda ta ga wannan kwalliyar taka. To haka za ka ɗauka idan ka yi mata wannan kwalliyar duk abin da ka saka ta. Kai idan ka ba za ma ta ringa samun farin ciki ba sai a gare ka. Idan ka zamto mai yi wa matarka abin da kake so, kai kanka za ka samar wa kanka farin ciki, kai kanka za ka ringa shaƙuwa za ta ƙara shiga tsakaninku kai da ita. To wannan shi ne abin da ya kamata a ce muna dubawa domin mu ga cewar me ya kamata mu yi wanda za mu kyautata wa iyalinmu. Tunda idan ka sa mutum cikin farin ciki ai ka kyautata masa misali, ka kyautata masa ko ka yi masa abin da yake buƙata, ka yi masa abin da za ka samu lada. Tunda idan ka saka shi farin ciki za ka samu lada. To me yasa ba za ka yi wannan ba? Ladan da za ka samu ma ninkin ba ninkin, kuma ladan ma riɓi biyu. Ga lada a wajen Ubangiji, ga kuma lada wanda za ka samu kai kanka fa farin ciki za ka ji. Kai kanka ma za ka ji daɗin kanka cewar ka burge wani. Wallahi duk mutumin da ya kasance mai kyautata wa matarsa ko kuma mutumin da ya kasance mai kyautata wa wanda yake tare da shi, kawai ya saka shi farin ciki. A lokacin da ka yi ƙoƙarin wannan ka saka mutum cikin farin ciki, kai ma za ka samar wa kanka farin ciki.
Kuma ka jarraba ka gani, ko in ce ki jarraba ki gani. Amma 'ya'yanki sun zo ba sa ganin ki kina wanka duƙun duƙun da ke kullum. Daga zarar kin yi kwalliya ba sai kin ce za ki unguwa ba, sun san cewar yau mama unguwa za ta je. A to akwai matsala. Wa za ki je ki nuna? Ki je ki nuna 'yan uwanki ko ƙawayenki cewar mijinki ya siyo miki sutura mai kyau. To shi me yasa ba za ki ringa kyautata masa ta hanyar sa masa wannan suturan masu kyau ba? Me yasa ba za a ringa kyautata masa ta hanyar saka masa suturan masu kyau ba? Ba shi ya siya da kuɗinsa ba? Sai a saka masa ya gani ya yaba. Eh, ko ba zai yaba ba dai aƙalla ki saka masa. Mutum kowane irin mutum ne dai, kowanne iri ne shi dai, ya san an kyautata masa ai ya sani. Kuma idan kin sa kin yi kyau, ai ke ma kin san kin yi kyau, kuma shi ma ya san kin yi kyau. Dole sai ki ga ko bai nuna miki bai faɗa miki a baki ba, so za ki gani a fuskarsa. Wannan ko za ka ga mutum akwai wani za ka ga ya ɗaura kai, ya ɗauke kai da sauransu. Amma sai ki yi masa ko don ki samu farin ciki. Idan kika yi masa yau kika ga bai yaba ba, gobe bai yaba ba. Jibi idan kika yi in Allah ya yarda za ki ga yanayinsa ya canja. To kin san cewar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. To a kowane lokaci dai abin da muke buƙata shine idan muka kasance a cikin gidajenmu, namiji ne kai, ka ringa ƙoƙarin kyautata wa matarka ta hanyar yi mata kwalliya. Kar kai ta yawo da jallabiya ka ƙi yin wanka. Kai ta yawo ka ce wai ai gidanka ne ba kun riga kun zama ɗaya. To ai kun zama ɗaya ba yana nufin wai ka nuna mata cewar kai ƙazami ba ne ba gaskiya. Ke ma kar ki zamto cewar wai in dai za ki kwalliya to ya ga za ki je unguwa ne kin bar shi a gida ya ga kin yi kwalliya ya ɗaga kai ya kalle ki. To shi dai gashi nan shi dai ba shi ma da abin da zai ce tunda ya san dai ba dan shi aka yi ba. To farin cikin ma ba samun sa zai ba. Amma ke samu lokaci ko ba wai lalle sai kai kullum ma ya kamata, ba ma ka ce wai kullum ya kamata. Tunda me ye amfanin ma ka je ka ce wai za ka sa kwalliya ka yi sutura ka yi kyau ka je ka kai a waje ga iyalinka da ya kamata a ce ka sa su farin ciki. Akwai wanda za ka burge da ya wuce matarka ne? Akwai wanda za ki burge da ya wuce mijinki? Babu. Babu wanda za ka burge da ya wuce matarka. Babu wanda za ki burge da ya wuce mijinki. Kin yi kwalliya, kin saka kaya mai kyau, kin cakare kin masa ado, kin ce wannan saboda kai na yi, kai na yi wa kwalliyar nan yaya na yi kyau? Inda hali ma bayan kin je yayi kyau, je ki ƙara yin wadda ta fi ta. Musamman irin ya yaba ki ɗin nan kin yi kyau sar, kin fi wance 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 ma, kin fi 'yar wance wance. Ba lallai wai sai an sa sutura mai tsada ba fa. Ita tsafta da kwalliya ba kayan da bayi da kuɗi mai yawa ma za ka iya yin kwalliya da shi. To a maza da mata waɗanda suke yin irin waɗannan halaye, dan ni dai to Allah dai ya rufe asiri, amma dai bana yi kuma bana fatan kasance cikin masu yi. Allah Ubangiji ya sa sun ji kuma sun ɗauka. Kar ka ce kuma wai a da bana yi yanzu idan na dawo za ta ga wani abu. No, kawai ka fara, ka fara soyayya ce za a ƙara buɗe sabon shafi. Alhaji, Hajiya, idan kina nan kika ce wai da kin saba ki sai za ki je unguwa kike yin kwalliya. Manta yanzu ki dawo hanya. Fara kar ki ce wai yanzu zai ce ko wani abu nake buƙata. Eh, wani abun kike buƙata mana, kina buƙatar soyayyarsa. Sace zuciyarsa, yi masa kwalliya, zauna a gida ki ce wannan saboda kai na yi wa, kai kaɗai na yi wa kwalliyar nan saboda ka gani ka yaba. So wannan abin da ake buƙata kenan, sai ka ga zamantakewa ta yi kyau, ta yi danƙo. A kowane lokaci sai ga ɗan uwan miji baya son ya nesa da matarsa, mata ba ta son ta yi nesa da mijinta. To Allah ya sa mu gyara baki ɗaya. A madadin dukkanin waɗanda muke gabatar da wannan shiri tare da su, musamman a kwamishiniyar harkokin mata na jihar Kano, a Dr. Zahra Muhammad Umar, sai ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata, kuma da fatan muna amfani da abin da muka ji a cikin wannan shiri mai albarka. Bisalam.